Nasiha nake so zan yi, amma nasiha tawa ta Annabi ce alaihi salatu wassalam, wadda yawa 'ya'ya guda biyar. Ta ɗaya ita ce as-salatu lahu, yi masa addu'a kenan, shine salati, a roƙa masa ɗaukakar daraja, wa alaikum assalam, ɗaukakar daraja da samun girma da kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alfirdausul a'la. Wanda ita ce addu'a. Sai kuma da istighfaru lahu, nema masa gafara gurin Ubangiji subhanahu ta'ala, ta shigo kiyama da kiyan ba za a yi masa kowace irin munakasha ba. Sannan abu na uku shine idan akwai alkawari da wasiya da yayi, to dole sai an zartar da ita, ba za a saba a bayansa ba. Sai dai akwai abin da ya zama ba daidai ba gurin Ubangiji, wannan ana iya gyarawa, wanda ko da kyauta zato ba zai irin wannan ba. Sannan abu na huɗu, yan uwansa na jini, zumunta, to sai an sadar da ita. Ita kuma zumunta sai an yi haƙuri, ta fi komai wahala ne. Abin da ɗan uwanka zai maka sau 1000, bare ba zai iya maka ɗaya ba. Saboda haka sai an yi zumunta, kuma ba biki ba ce ita, ba za ka yi a rama maka ba. In za ka je sau 1000 a ki zuwa, to kar ka kalli wannan. To wannan haƙƙi ne inda Annabi da sai faɗa, shine na huɗu. Na biyar shine masoyansa, wanda yake da masoya saboda Allah, to dole a sadar da wannan zumuncin da wannan soyayyar, kar a bari ta yanke. Shi yasa yanzu da zan zo na ɗauko Tijjani da babban ɗan Malam Abdullahi Sani, na ce ya zo saboda dangantakar da ke tsakaninsa da shi, na haɗa su don kada a samu abin ya karye. Wannan shine. To wannan abu guda biyar su ake so cewa 'ya'ya su kiyaye. To wajen ita wannan addu'ar, masana suna cewa idan za a yi wa mahaifa addu'a sau biyar a rana, to ba za a sa mutum a cikin mutanen kirki ba, ba za a sa cikin mutane kawai ba, yana da tsakani. In so samu ne addu'ar ta wuce sau biyar a rana, ko daga bacci mutum ya farka sai ya addu'ar, ko abinci ya ce ta ga addu'ar, duk wani abu munasaba in ta taso sai ya tuna ya masa addu'a. Wannan abin da ake so kenan. To sai kuma shawara guda biyu da zan baku. Ɗaya ita ce sai kun yi ƙoƙari kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sai kun kiyaye sharrin zuciya, sai kun kiyaye sharrin shaiɗanun mutane. Ƙoƙari ku haɗa kai guri ɗaya. In kun haɗa kai guri ɗaya za ku yi nasara. Duk wani abu da zai zo ya ba ku karaya ba zai samu ba. Amma in kuka rarrabu, karya ko ba za ta zama wahala ba, sannan ko ba za ku iya gina komai ba. Sannan kuma duk mutum yana so ya tafi ya bar bayansa ta zama ta kirki, ya kamata ku ƙoƙari ku yi wannan don ku haɗa kai guri ɗaya. Amma in an tashi wajen haɗa kai ɗin, sai an samu jagoranci. Jagorancin kuma sai ya zama mai dauriya, sannan kuma ya take son zuciya. Duk wanda zai jagora to banda son zuciya, wanda za su biyayya kuma saboda Allah za su bi, kuma su zama masu ba da shawara ta gari. Kuma kar a yi shawara a yanke wani hukunci bayan an jima waɗansu je su yi mitin ɗin jakin bene su warware wannan. An ya karuma ba ta zama ta gari, kuma ba za a gina komai ba. Na roƙon ku ku kula da wannan. To sai abu na biyu na ƙarshe ita ce sadaka. Mu a nan Kano mun gada cewa idan magabaci ya rasu, to 'ya'ya suna samun kowane zaɓi ranar da yake so tsakaninsa da Allah. In dai ranar ta zo sai ya sadaka ko da ƙwayar dabino ce, zai ɗauki wani alƙawarin har mutuwarsa zai dinga bayarwa. To ba ranar da wani abu zai yanke, duk wata, duk mako zai yi wannan abun, a wata mutum zai so huɗu kenan. Saboda haka ba za a ce mutum ga abin da za ka ma duk wanda yake so, ko bai gaya kuwa ba, tsakaninsa da Allah, dabino ne ko sai ne, ruwa ne fiye wata guda ɗaya, kullum ranar ta zo zai ɗauka, Alhamis sai Litinin sai Juma'a, Asabar, duk dai abin da mutum ya ɗauka. To ya kamata ku ɗauki wannan ku dinga yi masa, abin ba zai yanke ba. Da lokacin da kuka yanda a duniya ake kai wa mutum, ka tura masa kuɗi ta banki, kai transfer a ji alert, to haka za su yi ta ji a barzakh. Har alfahari ake yan barzakhun wanda ya fi samu da yawa ya fi ɗaukaka a can. Gidaje ma da aljanna ɗin sai a ɗauke mutum a kai shi wacce ta fita.
In ya tambayi Ubangiji, ni dai aiki na ban kai haka ba, sai ce ‘ya'yanka ko wanda suke turo maka alƙadarinka da darajarka ta wuce nan, saboda ka an ɗaga darajarka an kai ka gaba. To wannan shine abin da nake ba da shawara, nake fatan Allah maɗaukin sarki ya sa a ɗauka, Allah sa aiki da wannan. Allah ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah sa ya huta, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya kyautata bayansa, kyautata bayansa, kyautata bayansa. Sai kuma in akwai wani abu na ƙarshe, abubuwan da ya rubuta, abubuwan da ya yi, lallai sai ku yi ƙoƙari ku adana su, ku taskance su, wa'yansu suna buƙatar sharhi, sai ku yi musu. Akwai waƙoƙi da suka yi na Hikima Club ɗin nan, wanda Hausar yanzu ta mutane kusan ta yi ƙaranci, ba a iya ganewa. Sai ku raya su, a yi musu sharhi yadda za a iya gane abin da suke nufi ɗin tukuna. Akwai wadda yi za a ganta kamar zaurance ce, amma saƙo ne, wadda ya akan soyayya. Ya ce duk soyayyar da take akwai kalmar sabo, to ba soyayya
ba soyayya ba ce.
To na kula da saboda mutanen yau. Saboda ta rayuwar duniya daga ruɗu sai ruɗin kai.
Gaskiya ne.
Shi kenan, amma in ka kalli wannan, to karatu ne sosai. Duk ran da ka raba ɗaya biyu, to ka shiga wahala.
Gaskiya ne.
Ko a Allah ko a rayuwa. Kana raba ɗaya biyu, to an shiga matsala. Saboda haka ƙoƙari a kiyaye wannan al'amarin.
Insha Allah.
Allah ya inganta bayan sa, Allah ba da haƙuri, Allah ba da haƙuri. Salati 10 ga Annabi.